Karkare wasan. Danwa, ba a zuciya ba, hakan zai sa ya tashi a mayaƙi. Ya yi alkawari ne kuma ya zo ya karya. Saboda haka, maƙogwaron shi zaka huda. Abu Kuraju, ka gafarce ni Abu Kuraju.
Mai neman gafaran nan bai kamata ya kasance a raye ba, Basiredi.
Da kyau Narasimha, ka tabbatar da cewa kai shugaba ne. Ka gano su kuma ka shafe su yadda ya kamata.
Akwai sauran ɗaya da ya rage, Vira Reddy. Muddin kwaɗayi da tsoro suka ci gaba da kasancewa a duniya, to an dinga samun irin shi kenan. Na yi tunanin na kashe shi a daidai wajen, amma kuma kawai sai ka faɗo a raina. Saboda haka hukunci yana hannunka.
Duk wanda ya ci amanar wannan tawaye dole ne a kashe shi ko da ɗana ne.
Ba za ka iya ba, bari ni na yi.
Kashe maci amanar nan. Bar nan.
Lakshmi. Shugaba, ita ce wannan da take yawon ƙauyuka ƙauyuka tana yaɗa aƙidun tawaye ta hanyar waƙa, tana sassan baɗa rawa.
Takobi yana da amfani a yaƙi, amma ita kuma fasaha tana ma iya kunna yaƙin ne. Wannan tafi Narasimha Reddy haɗari.
Shugaba, yo to ai budurwarsa ce ma ita ɗin.
Sojoji! Tana amfani da fasahar ta wajen tunzura al'umma. Mu ma ya kamata ta motsa mu da wannan fasahar. Ba kaya. Raghavachari.
Ko ba komai ai na samu gamsuwar idanu.
Wannan jikin dan Narasimha Reddy aka haifo shi. Babu wanda ya cancanci taɓa shi.
To wai ke a tunaninki Narasimha Reddy zai zo ya cece ki ne? Ki duba da kyau ki gani. Dabbannin akwatuna ne a nan cike da nakiyoyi. Ba fa na yaƙi ba ne, na mai kan uwa da wabi ne. Babu wani ɗan dattamandalam da zai shaida fitowar rana a gobe.
Har ma Narasimha Reddy ɗin naki. Ki sani fa ba kya da wani zaɓi. Maza taka, taka mana.
Kowace rayuwa ya kamata ta samu makasudi. Kowace mutuwa ya kamata ta samar da sabuwar rayuwa a doron wannan ƙasa. Yayin da muka gano dalilin da yasa aka haife mu, a nan ne muke gano abin da ya cancanci mu mutu a kan shi.
Sojoji, ku fice!
Yallaɓai, za mu buƙaci sunanta.
Lakshmi.
A'a. Lakshmi Narasimha Reddy ne.
Mata ta zo a matsayin makamin ƙunar bakin wake ta kashe mana sojoji har 300.
Tukunna meye dalilin da ya sa mutum 9,000 suke bayan mutum ɗaya? Eh? Me yake faruwa?
Yaƙin kwatar 'yanci. Shi nan ji yake ya tada wata tirjiyar basasa don kawai ya samu wasu 'yan tsirarin tumaki a matsayin mabiya.
Tirjiyar basasa!
Shugabana, rundunar zakuna ƙarƙashin jagorancin rago ba zai ban tsoro ba. Amma rundunar tumaki ƙarƙashin jagorancin zaki wannan abu ne mai firgitarwa. A sannu sannu tumakin za su dawo zakuna.
Wannan jagoshin na jarumta da ke goshinka lalle zama mai sauya inda zuwa mai 'yanci.
A ja dagar yaƙi, a kira shi tattaunawar sulhu, idan kuma ya yi tirjiya to duka a kashe mutanensa.
Ka je ɗana, ka kashe duk waɗannan shaiɗanan.
Ya 'yan uwana 'yan ƙasa ta!
Lokaci yayi wanda za mu biya bashi.